Muna tare da Alhaji Uba Nana, shugaban jam'iyyar APC na jihar Bauchi, Arewa maso gabashin Najeriya, wanda kuma muka samu labarin cewa wasu 'yan jam'iyyar suna zarginsa da lashe ko almundahana da kuɗi zunzurutu naira miliyan 660. Alhaji Uba, an zarge ka da cewa ka lashe kuɗi, kuma shi yasa watakila ake neman ka bar kujerarka saboda a sa masu gaskiya kan wannan mukamin. Ni wani martani za ka mayar ga wannan zargin da ake ma?
To alhamdulillah, masu mu na farko, ka san idan magana ta zo na farko tukuna sai ka dubi wadda ya kawo magana da kuma magana da kuma wa ake magana a kansa. Shi sa da farko ka fara sata a bayan hannu, in ta kai sa ka juya hannu ka sata a tafin hannu sai ka sata. Abin duba a nan shine idan ragon layya ya ɓata, aka zo ana zargar ɗan maraƙi cewar ya kama ragon layya ya cinye. To kaga wannan magana a fa ɗauka ce ko ba fa ɗauka ba, amma idan aka zargi kura da ɓacewar doki fa, a kaga wannan akwai alamun gaskiya. To kaga batun naira miliyan 600 ni da za su kawo rabin kuɗin ma da tare da 'yan majalisa na daga jiha zuwa ƙananan hukumomi zuwa gundumomi, ai da shi kenan ba da gaba ta kai mu, da sai mu ba su tukunci rabi, mu sai mu riƙe rabi. So wannan magana, shi mai faɗan wannan magana na farko ma tukunna da ya kamata ya yi ƙoƙarin ma ya dawo jam'iyyar APC ɗin. Da can a cikinta yake, amma kuma sai ya tafi tare da mai gidansa suka koma PDP. Yana mataimaki na musamman wa mai gidansa, wani ɗan majalisar dattawa, amma har yanzu tukunna mai maganar ma tukunna bai dawo jam'iyyar APC ba.
Alhaji Uba Nana, kana nufin waɗannan kuɗi ba su shiga hannunka ba?
To mai ba da labarin dai watakila ina jin shi zai bani labari, wadda ya ce ya ga rana ta fito ta yamma sai ya ba da labarin wannan ranar, wace rana ce, Talata ne ko Laraba, ni dai ba ni wannan masaniya, amma inda zai kare ni ne ma da zan yaƙi jahilci.
Alhaji Uba, abin da ake magana yawanci harkokin irin shugabannin jam'iyyar siyasa ɗin nan, musamman ma kai, kullum sunanka ake ji, kuma ka kasa barin wannan kujerar duk da wasu sun yi taro ma sun ce sun tsige ka sun naɗa wasu sabbin shugabanni. Ba mamaki saboda lamari irin na waɗannan kuɗaɗen ne ya sa ka kasa barin kujerar.
To alhamdulillah, ka san kamar gwamna ne aka ce an zaɓe shi ko ɗan majalisa, ka san yana da wa'adi, kuma faɗin jihar Bauchi ne suke wannan zaɓe. Yanzu yau dai misali, kamar kwanan baya da muke magana da 'yan jarida, ka san da ɗaura aure akan su nemi amincewar iyaye, akwai liman ya zo da kuma shaidu, wadda in ba shaidu ba aure, in ba wali ba aure, in kuma ba a zo an yi sigan da sauransu ba, amma da garan da aka ce aure ya ɗauru a tsakanin waɗannan mutane, wa yake da hurumin warware aure? Har yau dai ban san wani karatu da ake, wata aya ko wani abin da ake karantawa wanda zai kunce igiyar aure ba. So wadda yake da auren nan shi ke da wuƙa da nama a hannunsa. Don haka waɗannan wanda suka yi wannan ikirari, na farko ma tukunna in ka dube su tukunna ba su da wani matsayi a jam'iyyance a kowane mataki. So wannan idan mutum ya share ɗumamansa ko ya karya da safe kawai zo gindin bishiya ya zauna a majalisa yana ba da labari irin wannan shaci faɗin. So kaga wannan an yi ne dama sun san abin da suka yi nan, ban sani ba ko sun sani ko ban sani ba, su dai sun yi ne kawai suna cewar akwai rashin zaman lafiya a jam'iyya, amma wannan shi ne ake kira soki burusu.
In haka ne Alhaji Uba Nana, lokacin da aka yi zaɓen fidda gwani na 2019, mutane sun yi ta kiran jam'iyyar nan ta yi zaɓen da suke kira ƙato bayan ƙato ko zaɓen 'yar tinke ɗin nan, wanda kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda ba su yadda an yi wannan zaɓen ba. Shi tsohon gwamna MA Abubakar ya fito takara, wannan ake tunanin shi ya jawo kuka faɗi zaɓe a jihar Bauchi.
Ka san a magana ta gaskiya, lokacin ba na mai ƙaunar a yi zaɓen ƙato bayan ƙato yayin fidda gwani. Saboda me? A zahirance idan har an yi shiri sosai na yin ƙato bayan ƙato, to ina mai tabbatar maka zaɓe na ƙato bayan ƙato shine mafi dacewa, mafi a'ala a demokradiyyance. Because domin me? Domin duk wanda ya ci zaɓe na fidda gwani ta hanyar ƙato bayan ƙato, to cikin sauƙi za a ci zaɓen gama gari da shi. Amma a irin yanayin da muke ciki a wannan lokaci, aya tambayar ita ce, shin mun yi shirin yin zaɓen ƙato bayan ƙato? Na farko kaga ba kowane ɗan jam'iyya ke da katin shaidar ɗan jam'iyya ba, wanda kuma sai ɗan jam'iyya ne mai kati wanda ya riƙe katin sai ya nuna domin ya zaɓe. To a lokacin tunda muka yi rijistar mutum 100 100 a rumfa, daga nan ba sake wata rijista ba, kuma katin shaidar nan ba kwara ba ne, kowa zai iya zuwa business center a gefen titi ya je yi. Kaga wani zai iya zuwa ya mutane daga wani ƙauye ko wani gari ya kawo, ko ƴan wata jam'iyya su zo, a maimakon ba za ka iya tantancewa ba. A garin neman tantancewa ma sai ga an shiga ya mutse. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, A irin wannan yanayi, idan jiya ka bi dare ka karaɗa ka je ka nemi alfarma, an baka tabbacin cewa a goben Allah da ma tare da kai kaza kaza, amma da gari baya sai ka zo ka ga layin wani gashi har wani kuge kuge kamar igiya yake, yayi tsaye yayi tsaye har wani ben yake, layin mata gashi nan layin maza, sai ka ga layin kaɗan tsurut, sai kai goyon sun maka alƙawarin baka goyon baya, kuma yau ga su a wani layi can. To ƙarshen ta wadda iga ba shi da nasara a bisa al'ada irin tamu da muka sani, in kowa zai faɗi gaskiya, to wadda ya ga jama'a su yan tsuru ɗin nan ba za su taɓa yadda a ƙirga waɗancan layuka masu tsayi ba. Za ga an nemi kawo ya mutsi, saboda muddin aka suka bari aka ƙirga sun san cewa sun faɗi warwas, to ba za su bari a kai ga kammala wannan kirge ba, za ga wuri ya yamutse. To in ba a yi dace ba sai ga an fara ba hamata iska. Za ta kai ga zub da jini, in ma abin ya munana kaga ana asarar rai. To ba ƙato bayan ƙato ne muke gudu ba, a abin da zai biyo baya shine muke gudu. Domin me? Domin a demokradiyyance ba mu balaga ba tukunna na yin ƙato bayan ƙato yayin fidda gwani, ba mu yi wannan shirin ba.
A ƙarshe Alhaji Uba, idan aka duba yanzu PDP ke mulki a jihar Bauchi, kuma kamar jam'iyyar APC ta zama ma za a iya cewa tarihi ake faɗa a jihar, ba ma tunanin maganar 2023, watakila sai dai yadda hali ya yi. Kai a matsayinka na shugaban jam'iyyar nan, me za ka ce wa 'yan jam'iyyar APC na jihar Bauchi? Shin maganar da ake cewa kun suma ɗin da gaske ne kun suma, ko kuma akwai kuna da sauranku?
To wannan magana dai ba haka take ba, ba batun suma ba. A yanzu jami'ar PDP ita kaɗai ke tsalle ma. A tsaye take cira kan kafafuwanta, har ma tsalle take na shan iska. Domin kwanan baya muna hira da wani ɗan jarida ya ce, "Chairman, a matsayinka na shugaban jam'iyyar adawa a jihar Bauchi," na ce da aka tabarin gyara maka. Jam'iyyar APC ba jam'iyyar adawa ba ce a jihar Bauchi. Domin sanin kowa ne cewa akwai rassan abin nan gwamnati guda uku. Akwai ɓangaren zartaswa, akwai na majalisar dokoki, akwai kuma na sashen shari'a. Sashen shari'a wannan ba na siyasa na demokradiyya ba ne, amma ɓangarori biyun na demokradiyya ne. To a ɓangarori biyun nan jam'iyyar PDP ita ke da control, ita adda sashen zartaswa, ita ke shugabantar sashen zartaswa domin su suka ci zaɓe nan. Amma in ka duba ɓangaren dokoki na majalisa, nan kuma jam'iyyar APC ita ke controlling nan, domin mu ne muke da rinjaye cikin 31 muna da 21, kuma shi ma kansa kakakin ɗan jam'iyyar APC. Da haka jam'iyyar APC ba jam'iyyar adawa ba ce a jihar Bauchi. Ba mu kafa gwamnati ba, amma muna cikin gwamnati. So kuma a halin yanzu in za ka je dan dai hidimar siyasa ita ba tukunya bace balle ka kwankwasa ka je wacce ce tafi kwari, amma duk da haka in dai za ka shiga jihar Bauchi, ko tsayawa za ka yi ka yi damu, ko ka sha shayi a wata rumfa, ko ka shiga ɗan keke napep ka ɗan ji ɗan taɗi, to za ka ji labarin cewar ba wai kawai APC tana numfasawa ba, APC tana nan daram akan kafafuwanta kuma da ƙarfinta, kuma ita ke zukatan al'umma a jihar Bauchi a halin yanzu. Kuma a shirye muke, abin da kawai muke buƙata shine haɗin kai. Kuma in Allah ya yarda APC na nan dawowa 2023, 2023 insha Allah.
Da wannan gwamna Bala Abdulkadir Muhammad da mutane suka mara masa baya ya karɓi gwamnati daga wajen ku tun kuna kan mulki, kuma sannan yana da damar sake tsayawa takara a 2023.
Haji Nasir, ai daga Allah ne. Mu ma da ƙarfinmu da komai Allah ya nuna mana ba ƙarfin. To kuma gare shi muke nema yanzu. Kuma Allah da zai ba mu.
Wato Alhaji Uba, me yasa kai hikimar baka cika baki ba sai ka koma ga lamarin Ubangiji a nan?
Saboda shi kaɗai shine abin dogaron mu. Kuma gare shi muka dogara, ya ce a roƙe shi, muna kuma roƙonsa, muna kuma da yaƙini zai ba mu nasara cikin yardarsa da ikonsa.
Alhaji Uba Nana, mun gode ƙwarai da gaske.
Godiya nake irin su.